Masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran wasannin ƙarshen mako na gidan TV MKK Hamis, wanda ke zuwa muku duk ranar Lahadi da safe. Tare da ni da ɗan uwa abokin aiki wanda zai mana fashin baki cikin labaran.
Gaddafi Isiyaku Muhammad.
A cikin labaran namu za mu fara ne da 'yan wasan da Najeriya ta gayyata domin buga wasan share fage na buga gasar cin kofin duniya da za a fafata a shekarar 2026. A masu tsaron raganmu muna da ɗan wasa Stanley Nwabali wanda ya zo daga Chippa United ƙasar South Africa, Maduka Okoye daga Udinese FC daga ƙasar Italiya, Ojo Olarulekin Eyimba daga nan gida Najeriya. A defendin waɗanda za su tsare mana baya akwai Chidozie Awaziem daga Bubista FC Portugal, Bright Osayi Samuel daga Fenerbahce Turkiya, Sadiq Ismail daga Remo Stars nan gida Najeriya, Oluwasemi Logi Ajayi West Bromwich Albion Ingila, Calvin Bassey daga Fulham ƙasar Ingila, Benjamin Tanimu daga Ihefu FC Tanzania. A ɓangaren masu buga mana tsakiya kuwa akwai Alfred Ndidi daga nan daga ƙasar Ingila Leicester City, Raphael Onyedika daga Club Brugge Belgium, Alhassan Yusuf Abdullahi Royal Antwerp daga ƙasar Belgium, Frank Onyeka Brentford FC Ingila, Alex Iwobi Fulham FC Ingila, Faisal Edele Bashiru daga Hatayspor Turkiya. Waɗanda za su ci mana ƙwallo kuwa akwai Nathan Taylor daga Bayer Leverkusen ƙasar Germany, Victor Osimhen ɗan daga ƙasar Italiya Napoli, Kelechi Iheanacho Leicester City ƙasar Ingila, Samuel Chukwueze AC Milan, Paul Onuachu daga Trabzonspor ta ƙasar Turkiya, Ademola Lookman Atalanta daga ƙasar Italiya, Victor Boniface kuwa daga Bayer Leverkusen Germany team, Terem Moffi daga OGC Nice. Waɗannan su ne 'yan wasannin da za su bar da za su buga wasa na share fage domin buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 a mai kamawa. Ɗan uwa abokin aiki, ya kake kallon 'yan wasannin da shi mai horarwa a nan gida Najeriya ya gayyata domin buga waɗannan wasanni masu muhimmanci ga ƙasar Najeriya?
Ta wani gurin zan iya cewa za ka yi ba mai, ta wani gurin kuma an shigo da ko da yaushe nake faɗa na cewa sarrai a bayan yadda za a yi za ka kira 'yan wasanni wanda za su buga a ce babu kaftin ko babu mataimakinsa. Ina magana akan shi kansa jagora na ita wannan ƙungiya Ahmad Musa da kuma shi kansa mataimakinsa William Troost-Ekong, wanda rahotanni sun nuna cewa ya dawo daga rauni. Shi William Troost-Ekong kaga babu shi, a duk da mun ga irin gudunmawa da shi William Troost-Ekong ya bayar da shi kansa Ahmad Musa, duk da bai samu damar buga koda wasa guda ɗaya ba a wasan gasar zakarin nahiyar Afirka da aka fafata. To kaga ta nan zan iya cewa an samu kusan giɓi zan iya cewa, ko kuma san zuciya ko kuma makamancin da irin wannan da zan iya cewa aka yi amfani da shi, saboda babu yadda za ka ɗauko Samuel Chukwueze wanda mun ga wannan kaka ta bana babu wani ƙoƙari ko kuma wani karsashi da yake nuna da za ka sa shi, a gwara ka ɗauko shi kansa kaftin ɗin a Ahmad Musa ka saka, ko kuma ka ɗauko a William Troost-Ekong tun da ya dawo daga rauni. Saboda in ka kalli a shi Ahmad Musa, irin gudunmawar da ya bayar a ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ya ba da gudunmawa duk da bai buga wasa ko da guda ɗaya ba, amma za ka ga ko da wata matsala 'yan wasa suke da ita ko wani abu, shi yake zuwa ya zauna da su su gaya mai matsalar. Ka san a shi aikin kaftin, kusan duk abin da 'yan wasa za su iya zama da shi su gaya mai ba tare da su wata ba lallai su gaya mai horarwa ba, shi kuma da iya tunkarar mai horarwa da mahukunta ko masu gudanarwa ita wannan ƙungiya ce musu gafa matsalar su. Kuma mun ga wannan abin yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, wanda a wannan gasar cin kofin na Afirka ya zauna da su, duk wasu abubuwa shi yake cewa ga abin da za yi, ga matsalar su, ga kaza, kuma a magance wannan matsatsalin har Najeriya ta kai wasan ƙarshe a wannan gasa da aka fafata ta nahiyar Afirka. Kuma ka kalli kaga shi kansa William Troost-Ekong ya dawo daga rauni, ya a ce za a yi tafiya babu jagora? Kaga zan iya cewa shi sa na ce san rai ya shigo, san zuciya ya shigo, ya ɗauko wani nasa wanda ana tunanin yaronsa ne kamar a Samuel Chukwueze da ake magana, an saka shi a ciki, wanda kuma bai yi wani ƙoƙari ba, gwara ka ɗauko su bayan aka ce kasa. Ta yadda kuma za mu yaba mai da ya amfani da wasu 'yan wasa, duk da dama Ojo da shi aka je a wancan gasa ta nahiyar Afirka, ko wasa da bai fafata ba, amma dai an je da shi. Amma ka kalli dan wasa Sadiq Ismail, za mu iya cewa za a nan an yi abin ayaba, an ɗauko shi, amma kuma yanzu ka ɗauko a wannan Benjamin daga Tanzania, Muna da ire-iren sa a nan gida Najeriya, kuma ka ajiye kaftin ka ɗauko Samuel Chukwueze. To kaga wayannan zan iya cewa ta san lapses ɗin da aka samu na a rashin ko kuma san zuciya abin da aka yi magana ko kuma nuna kabilanci zai shigo ciki. To ta nan kuma zaka yaba mai tun da ya fara duba 'yan wasannin mu na nan gida Najeriya, wanda an gayyaci wasu kamar kusan mutum biyu ko uku wanda za su fafata wannan gasa. Zan iya cewa sai dai mu ce kawai dai mu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta gida Najeriya ƙungiya ce ta nan gida Najeriya wacce a koda yaushe muna mata fatan alkhairi kuma muna mata ƙoƙarin ganin ta samu nasara ko da yaushe. Allah ya sa su abin da ya dace.
Ok, to baka ganin cewar kamar za a ba wasu dama ne domin su ma su taso su fafata wasanni kamar yadda su ma waɗancan na baya suka yi?
Eh, to shi ba da dama yana da kyau ga 'yan wasanni, amma ka kalli ya za a tafiya babu jagora, babu tafiya ba ta yiwuwa. Dole in za ka tafiya sai da jagora wanda ya daɗe a ciki. Misali, idan baka ɗauko Ahmad Musa Bello ne magana, to ya kamata a ce akwai William Troost-Ekong yana ciki, tunda idan Ahmad Musa baya ciki shine jagoran 'yan tawagar ƙwallon kafa ta nan gida Najeriya. To babu guda ɗaya daga cikin su. Kaga yanzu zaka ana cewa in zaka fara gini ba a faro shi ta sama. Yanzu kaga sai ka zo yanzu ana ta tunanin a kafafen yaɗa labarai ana lissafin wa'yansu wa ake tunanin za a bawa ragamar jan ta tawagar 'yan wasannin na gida Najeriya, ma'ana kaftin. An sa irin su Victor Osimhen, an sa Alex Iwobi, an sa ina jin Ademola Lookman ne, na manta aka sa. Ana magana wa za a ba wanda zai ja. To kaga yi me ake cewa da danyen menene ake cewa gwara a ce akwai, na manta dai kar magana, gwara a ce akwai tsoho wanda suna kallon me yake yi a haka. Kaga ai ba wai kin ba da dama ba ne. Yanzu a wasan nahiyar Afirka da aka fafata, ai an ba wa 'yan wasanni dama, wanda Ahmad Musa ai bai buga wasa ko guda ɗaya ba, wanda mun ga Alhassan Yusuf an zo an ɗauko shi an ba shi dama ya buga. Kaga wannan ma wani abu ne hakan ya ƙoƙarin da ya sa aka ƙara kiran shi a wannan karan. To kaga an ba wa wasu 'yan wasa, yanzu gashi an kira shi wannan Ismail, wannan dan wasa na Remo an kira shi. To kaga shi ma ya bada dama ce. Akwai yan wasannin da zaka ga yanzu kamar shi duk yan wasan da muke da su irin samun Musan da waye da wasu a nan gida Najeriya, a ce sai ka tafi gasar Tanzania ka ɗauko dan wasa da zai fafata wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya. Duk ba mu da yan wasa kenan, wannan shi dan wasan ya fi su. Sai shi a wannan da ake magana Samuel Chukwueze, shi ma me yake me ya fafata a gasa ta bana, wanda duk ciwo ya dame shi kuma bai samu damar fafata wasanni ba, bai haskaka ba, ka ɗauko su ka ce su za su zo su ne gurbin wancan a 'yan wasanni guda biyu wanda su ne jagorori na wannan ƙungiya, kuma kodayaushe suna sa mata karsashi da ƙwarin gwiwa don ganin an ga an samu abin da ake nema a ita wannan ƙungiya ta ƙwallon kafa ta nan gida Najeriya.
To mu koma ƙasar Ingila, wasan da za a fafata a ranar Asabar nan a tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wasa ne na hamayya wanda za a ɓarje gumi tsakanin su a wasan ƙarshe na FA Cup, wanda a shekarar da ta wuce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara da ci 2-0, wanda ɗan wasan ta Ilkay Gundogan shi ya samu nasarar zura waɗannan ƙwallaye, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai 'yan wasanni da dama, amma kuma ana ganin wasu cewar ba za su fafata ba, akwai rauni da yake damun su. Ya kake kallon wasan da za a ɓarje gumi a ranar Asabar ɗin nan tsakanin ƙungiyoyin biyu? Wasa ne na hamayya kuma wasa ne babba wanda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Manchester United, an ce ko ya yi nasara ko bai nasara ba, to zai yi adabo da aikinsa. To ya kake kallon wannan abun? Wannan ba za a ce suna sanyar masa da gwiwa ba ne, ganin cewar tafiya zai yi, ya yi duk abin duk mai yiwuwa ya ga ƙungiyar ta sama ba ta kai ga nasara ba, in dai ba kuma 'yan wasannin ne suka yi zuciya suka hasala suka samu nasara akan ƙungiyar ba. Kuma wace ƙungiya kake ganin ta fi damar samun nasara, duba da a filin wasa ne na ƙasar Ingila, a gidan wancan ba ba gidan wancan ba, gidan kowa ne? Ya kake kallon wasan da za a fafata shi a ranar Asabar ɗin?
A in ka kalli ƙungiyar Manchester United, ma'ana Manchester ƙauye, a za ka ga ba ta cikin yanayi mai kyau. Amma kuma idan aka zo buga wasa, na sha faɗa irin wannan na derby, ma'ana zan iya cewa zakaran wasa kenan tsakanin ƙungiyoyi guda biyu, wacce kowace tana ganin ita ce zakara a wannan nahiya, tana ga ita ce jagaba. To za ka ga ana samun wasan ya kan iya canzawa.
Ita ƙungiyar Manchester sun yi wani abu na ta ƙauye kenan wanda zai sanya yawa da a shi mai horarwar gwiwa ganin ko ya yi nasara ko bai yi nasara ba. Amma kuma ta wani gurin, ta wani ɓangaren, zan iya cewa an samu damar da za a ƙara mai ƙwarin gwiwa, duba da cewa wannan kakar bai samu ina ga kofi ko da guda ɗaya ba. Zai yi ƙoƙarin ya ga ya lashe wannan kofi domin a ya bar wannan ƙungiya da wani tarihi ko ya ajiye mata wani tarihi na ɗaukar, duk da ya ɗau kofuna a baya, amma ya bar mata, ya batta kuma ya ɗaukan mata kofi a wannan kakar da ya batta. Kaga ba za a taɓa goge wannan tarihin da zai kafa a cikin wannan ƙungiya ba. In ka kalli kuma ƙungiyar Manchester City, ƙungiya ce wacce ta kafa tarihi a bana, wanda Manchester United ta taɓa kafa wannan tarihin a lokacin sa Alex Ferguson na ɗaukan gasar Premier su uku a jere. Yanzu shi kuma ya ɗauka su huɗu, kaga ya karya tarihinsa kenan. Sannan ina ga Manchester tana da kusan kofi kusan 30 da ko takwas ne. Su kuma Man City ina ganin suka ɗau wannan suna 39, kaga kenan su ma sun kamo a Manchester United. To za ka kaga damar samun nasara tana ga ƙungiyar, saboda suna so su ga sun karya wannan tarihi da ƙungiyar Manchester ta ƙauye ta kafa. To kaga komai ka iya faruwa dai a wasan, amma dai ni zan iya cewa wasan zai ba wa 'yan kallo mamaki yadda ba a tunani.
Ba a ganin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ka iya kura daga ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Duba da idan ta ci wannan kofi tana da damar samun wakilci a nahiyar Turai. Ba a ganin cewar za su iya kallon wannan abun nasara biyu ce, duba da a bana ba za su fafata a Turai ba idan har ba su samu wannan nasara? Ba a ganin cewar za su iya samun wani karsashi na buga gasar?
Shi cewa kamar yadda na gaya ma, wasan zai iya ba wa 'yan kallo mamaki yadda ba a tunani. Kamar yadda na fara wancan lissafin, ta wani ɓangaren za a karye yawa da mai horarwar gwiwa, kuma ta wani ɓangaren a ƙarfafa mai gwiwa akai ganin zai iya barin wannan ƙungiyar kuma ya ga ya samu damar da zai kai ta gasar nahiyar zakarun nahiyar Turai. To kaga komai ka iya faruwa a wannan ƙungiyar, kamar yadda na faɗa baya cewa a zai iya yin amfani da wannan damar dan ko da a ce ya bar ita wannan ƙungiyar ne, ya bar mata da tarihin ya kai ta gasar zakarun nahiyar Turai idan har ta lashe shi wannan kofi na FA da ake fafata.
To, a fannin da 'yan wasan da za su fafata wasa na farko a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, akwai Ortega mai tsaron raga, sannan akwai kyaftin Kabuta Zafi wato Kyle Walker, sannan akwai John Stones, ga Nathan Ake yana take masa baya, sai Josko Gvardiol wanda zai buga namba 3. Bernardo Silva yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su farke gumi a yau din a ranar Asabar ɗin. Rodri ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su fafata. Ga Kevin De Bruyne shi ma ya shigo domin taka rawar gani a wasan na ƙarshe. Mateo Kovacic shi ma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da za su farke gumi a filin wasa na Wembley. Phil Foden shi ma yana ɗaya daga cikin yaron mai zamani kenan. Yana ɗaya daga cikin waɗanda za su fafata wannan gagarumin wasa. Erling Braut Haaland shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda za su farje gumi. A fannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuwa akwai mai tsaron raga Andre Onana, Diogo Dalot, akwai Lisandro Martinez, akwai Rafael Varane, akwai Aaron Wan-Bissaka. Sannan akwai Rashford, Sofyan Amrabat, ga kuma ɗan wasa matashi mai zamani Kobbie Mainoo. Akwai ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Argentina wato Garnacho, akwai kuma ɗan wasa Bruno Fernandes da shi da McTominay, su ne nan aka sa su a matsayin 'yan wasan da za su ci ƙwallo a komar kifi. Bayan ga ɗan wasa Rashford ga kuma ɗan wasa Garnacho da an dawo da su baya, an tura Bruno Fernandes da kuma Scott McTominay waɗanda su ne za su ci a matsayin masu cin ƙwallo. Ya kake kallon jerin waɗannan 'yan wasan nan?
Ka san shi kowane mai horarwa yakan iya sauya 'yan wasa, ma'ana kana buga lamba 9, ya ga dama zai iya cewa ma yau zo ka kama mana raga, ka zo ka zama mai tsaron raga, ko ka dawo lamba 2. To kuma akwai wani lissafi da mai horarwa zai iya yi, zai ce wane ko ku haura gaba, wane ku dawo min baya. Za a yi amfani da wannan damar, ai wane da wane ne a gaba, su kuma su yi amfani da wannan damar wajen zira ƙwallo. Za su gama sakin jikinsu da wa'ancan ne ba wa'ancan ba ne, wa'ancan su suna baya. Za kuma yi amfani da wannan damar watakila a gudu, tunda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suna da gudu, suna ƙwallo ta gudu wanda tun ainihin dama haka suke buga ƙwallon su. To za a yi amfani da wannan damar a su wa'annan Rashford sun ga cikin midfield kuma za su iya buɗewa su fita a guje a zira musu ƙwallon su su sata a cikin komar kifi. Duk dai dabaru ne na masu koyarwa da hikimomi wanda suke yi don ganin sun samu nasara a duk wasannin da za su fafata a kodayaushe.
To a fanni na mata kuma, a yau za a buga wasan ƙarshe na Champions League ɗin mata, gasar zakar nahiyar Turai mai daraja ta farko ta mata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata za su ɓarje gumi da Olympique Lyon ta mata ita ma da ke ƙasar Faransa. Final ne na gasar zakar nahiyar Turai na mata. Yau mun ɗan leƙa can mu gano ya wasan ne kaya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata kusan kowa ya san ta ma a ƙungiyar mata. Tana da yawan samun nasara, wanda in ban manta ba ma a wancan shekarar ta zo wannan mataki. Ga kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos, Olympique Lyons ta mata ita ma, waɗanda za su farga gumi tare, kamar abokan hamayya ne dai a fanni na mata. Kake kallon wasan shi ma, duk da dai ba ma taɓa ɓangaren mata ma yau tunda babban wasa ne, mun leƙa mu gano ya wasan zai kaya. Mene kuma mahangarka?
Gaskiya wannan wasa wasa ne wanda zai ɗau ɗumi sosai, saboda ka kalla a ƙasar Faransa ita kanta wannan ƙungiya ta mata ta Olympique Lyon suna matuƙar ƙoƙari. Hakan ka kalli ɗauki Barcelona a Spain, su ma suna matuƙar ƙoƙari domin ganin kusan ita ƙungiyar mata ta Barcelona kusan ta mamaye ma gasar Spaniya a ɓangaren mata. Haka zalika kan ɗauki ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon, tana matuƙar ƙoƙari, duk da bata mame ba, amma dai tana da samun nasarori sosai akan wannan gasa a ɓangaren mata. To kaga wasan zai ɗau zafi yadda aka tunani, kuma gaskiya wasa ne wanda zai ƙayatar. Kai ka ce kamar maza ne suke fafata wannan wasan, haka za ka ga wannan wasan zai kama ko kuma yadda wannan wasa zai kasance. Sai dai wasa ne wanda ba zan iya cewa ga nawa da nawa za ta shiga, saboda za a iya samun zira ƙwallaye, za kuma iya samun akasin haka, saboda yanayin wasa ne gaskiya mai zafi, kuma wasa ne na ƙarshe, kuma duk wasan ƙarshe za ka ba fiye samun da wata zira ƙwallaye da dama a cikin wannan wasa ba, sai a mafi akasari a wannan kakar dai mun ga an zira ƙwallo uku a ragar a ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leverkusen. Kuma in ban manta ba, duk da ban sa wani fili za su fafata ba, amma za ka ga filin ƙwallon kafa na Wembley kusan gasa uku kenan zai karɓi bakunci. A yanzu za a buga ɗaya, za kuma a buga a
ranar Lahadi.
Ranar Lahadi za a buga na gasar takarar nahiyar Turai. Sannan yana jin akwai ko Carabao ne kuma ma
abin nan na tantance ƙungiyar da za ta wakilci, za ta dawo gasar buga gasar Premier.
Kusan dai gasanni da uku ne ta za ta karɓi filin wasa na Wembley, shi zai karɓi wa'annan bakuncin gasa. To kira kaga wannan abu ne da ya kamata a ita ƙungiyar CAF kenan zan ce na nahiyar Afirka su yi koyi da irin wa'annan abubuwan wajen ganin za a yi wasan ƙarshe a dinga yin wasa guda ɗaya, a samu gari ko ƙasa guda ɗaya ce a can za a yi gasa. To hakan zai taimaka ana inganta filayen wasanni a nahiyar Afirka da kuma nan gida Najeriya gaba ɗaya. Misali, za ka ce za a yi kamar wasa a filin na ƙarshe na gasar nahiyar Afirka, filin wasa na Sani Abacha, ko a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja, ko a duk duka da kudancin Najeriya suna sai karɓar wannan bakunci gasanni da yawa. To amma ana irin kawo wannan gasannin kuma a ce wasa ɗaya za a ga to an samu ci gaba gaskiya sosai a nahiyar Afirka shi ma ana yin ta.
A filin wasan ne da za su fafata wasa a filin wasa na San Mames ne a ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar ita tana gida ma za ta karɓi bakuncin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon da ke ƙasar Faransa. A fannin labaran da muke da su kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sallami kocin ta Xavi Hernandez bayan kammala kakar wasa ta bana ba tare da ya lashe kofi ko ɗaya ba. A gefe guda kuma, tsohon kocin Jamus Hansi Flick na gab da maye gurbinsa a matsayin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Xavi zai bar Barcelona ne bayan wasan da ƙungiyar za ta yi da Sevilla a ranar Lahadin nan, wanda shine na ƙarshe a kakar bana. Xavi mai shekaru 44 ya saka hannu kan yarjejeniya har zuwa shekarar 2025, amma an faɗa masa a matakin da ƙungiyar ta ɗauka bayan ganawa da shugaban Joan Laporta da daraktan ƙwallon ƙafa Deco a ranar Juma'ar da ta gabata. Sanarwar ta zo wata ɗaya daidai daga lokacin da aka sanar cewa Xavi zai ci gaba da zama a kulob ɗin. Tsohon ɗan wasan tsakiyar na Spaniya ya sanar a watan Janairu cewa zai bar ƙungiyar, amma sai Laporta ya lallaɓa shi don ya ci gaba da zama a watan Afrilu. Sai dai kuma ana ganin kalaman da Xavi ya yi baya-bayan nan game da halin da ƙarancin kuɗi a kulob ɗin ne suka ɓata wa mai shugaban ƙungiyar na Barcelona, wato Laporta. Barcelona ta ce ta gode wa Xavi bisa aikin da ya yi a matsayin koci Tun bayan da ya karɓi ƙungiyar a shekarar 2021 a hannun mai horarwa a Ronald Koeman ɗan asalin ƙasar Netherlands. Ya kake kallon wannan labarin shi ma, duk da dai wasu za su zo, wasu kuma ba za su zo ba a fanni na masoya ƙwallon ƙafa, musamman magoya bayan ƙungiyar? Ya kake kallon kuma adawar da take tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma sun ɗauko tsohon mai horarwarsu wanda in ban manta ba a shekarar 2020 shi ne nan ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a can ƙasar Portugal, inda suka zuba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwallaye ɗaya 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 har guda takwas sai ka ce a ya kake kallon wannan wakilci da suke bashi? Kana ganin cewa shi ma ka iya samun abin da ya yi a Bayern Munich, ko kuma a'a zai iya yin wani abu kuskure, ko kuma ka duba ya saki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya zo ƙasar Germany, nan ma sun ya kasa, to kuma gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta baya ta Barcelona ka iya bashi jagoranci a wannan kaka? Ya kake kallon jagorancin da zai yi?
To, shi wannan sabon mai horarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ɗauka, zaka ga kusan a Bayern Munich ne ya yi sharafin sa yadda ya kamata, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a lokacin da yake nan tana da tsakakuran 'yan wasanni suna nan bila adadin, wanda ma wasu daga har Toni Kroos suna da a lokacin duk suna ƙungiya, ya samu damar ya ci kwakwafai da dama. To amma bayan da ya bar ita wannan ƙungiya, zan iya cewa bai yi wani abin a zo a gani ba. To dan ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ita ka san ƙwallon ƙafa baƙi da fari, kakan yi ka zo yau ta ki nuna ma baƙar, yau kuma ta nuna ma fari. A mun ga masu horarwa da dama da yawa ko su canza, ko kuma yan ƙwallon ƙafa su canza ƙungiya, su je can ta yi da su, su je can kuma ta yi da su. Ta yi kuma ka gani zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya yi wani abu mai kyau, ta yi kuma a ta ƙara komawa gidan jiya. In ka kalli a ƙungiyar ƙwallon ƙafa, shi mai horarwa Xavi, a tun a baya ni na sha faɗa a irin wa'annan kafafen yaɗa labarai cewa Xavi bai kamata ya zo Barcelona daidai wannan lokaci ba. A lokacin da ya zo, ya bari ya ƙara riƙe wata ƙungiya, ya ƙara samun horo yadda ya kamata da gogewa da ƙwarewa kafin ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma kaga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Qatar ya ɗan yi unbeaten, ya ɗan ci wasu wasanni, aka ɗauko shi aka ba shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Da kofi ma ya ɗauka a wancan ƙungiyar.
Eh, ya ɗauki kofi, shi kenan aka ba shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kaga ba za ka haɗa ƙungiya gasar La Liga da ita gasar ƙasar Qatar ba. Kamata ce da mun ya hauro wata ƙaramar ƙungiya, in ya riƙe ta kamar ko da Spain din ne, sannan sai to Barcelona. To amma tun da ya waje ya ci musu kwakwafai da ƙungiyar tana tafa ne tana tangal a haka dai har aka samu nasarorin da aka samu. To kuma dan yadda sun ce sun rabu da shi, saɓanin a bana ba su samu ko da kofin shayi ba wanda za su samu su ɗan kurɓi ruwa su dinga sha a ciki. To kuma dan sun kori shi, kasan in an samu nasara mai horarwa ne, in aka samu kuma rashin na an samu nasara yan wasa ne, in aka samu kuma rashin nasara mai horarwa ne. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa take, haka kai a harkar ƙwallon ƙafa take a koda yaushe. To za ka ga duk sanda aka samu nasara yan wasa ne suka yi, amma daga zarar an samu rashin nasara za ka ji an ce kuma laifin mai horarwa ne. To kuma wani lokacin za ka ga akwai yanayin matsalar kuɗi, rashin tattalin arziki da ya taɓa ƙungiyar a baya. Wannan ya ƙara ba ƙungiyar saiko a lokacin da ya buƙaci wasu 'yan wasanni da a kawo mai, kuma ba a kawo mai wannan 'yan wasanni ba sakamakon rashin a kuɗi a wannan ƙungiyar. Yawanci sai wasu 'yan wasanni wanda a yarjejeniyar su ta ƙare suka dawo wannan ƙungiya a matsayin aro, wasu kuma aka karɓo su a suka dawo kai a matsayin kyauta, wasu kuma aka karɓo su a matsayin aro. To kaga duk wannan abubuwan ya ɗan taɓa, kuma yawanci duk ƙungiyar wanda ake so a gina a kanta a yanzu wasu 'yan aro ne, wasu kuma sun zo a matsayin fita. To komai ka iya, shi yasa na ce komai ka iya faruwa. Dole yanzu duk wanda za a ɗauka zai horar da wannan ƙungiya ta Barcelona, gaskiya sai ya sake sabon gini, ya tsaya ya duba taswirar ƙungiyar, yaya za a farfaɗo da ita wannan ƙungiya ta dawo kamar lokacin da Rijkaard yana nan yake horar da ita wannan ƙungiya, wanda ya zaƙulo irin su Messi, su a irin su Xavi, irin su Iniesta, su Deco, duk a lokacin suka fafata, irin duk aka zo aka haɗa wannan ƙungiya. To gaskiya sai an sake tunani kusan wannan shekarun 20 baya da suka wuce, an ga an ƙara dawo da ita wannan a kima da wannan martabar wannan ƙungiya, sannan gaskiya zan iya cewa komai akan wannan baka, ko kuma sai mun ga kamun da nisa, mun ga yaya ya fara tafiya ƙungiyar, sannan za mu ce da abin da ƙungiyar take ciki a halin.
A nan kuma za ku ji cewa Borussia Dortmund za ta tattauna game da mayar da yarjejeniyar aro na Jadon Sancho daga Manchester United zuwa na dindindin bayan wasan ƙarshe na gasar zakarun nahiyar Turai da za a fafata a ƙasar Ingila a filin wasa na Wembley. Amma sayan ɗan wasan mai shekaru 24 zai yi wahala saboda farashi da kulob ɗin na Old Trafford ya ƙaƙaba wa ɗan wasan. Ya kake kallon wannan labari shi ma ɗan shafe sa domin muna da labarai masu yawa.
Shi Santos gaskiya ya ji daɗin zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, kuma shi ya nuna ma kamar baya so ya dawo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, ya fi so a can. Saboda can kaga yana bugawa akai akai diman daɗin da zai wahala a yi wasa baka gan shi ma a cikin 11 farko ba, kuma har a tashi. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wani lokacin za a ga ya shigo. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sai dai kaga wani lokacin ya shigo ko a rabin hutun lokaci kuma ya ba su nasara da dai haka abubuwan da baya samun fafatawa akai akai. To hakan kaga yasa yake so shi kayan kansa ƙungiyar tana son shi ma kuma yana so ya zauna ko ya sabunta kwantiraki a wancan ƙungiyar. To amma kuɗin da aka sa gaskiya ba lallai ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta biya ba, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ƙungiya ce wacce ta saba rainin 'yan wasanni ta sayar da su. Nan mun gani irin su Haaland, su Aubameyang, ga su nan dai da yawa wanda duk daga wannan ƙungiyar da suke fitowa suke tafiya a wasu ƙungiyoyin, duk tare ne 'yan wasanni. To haka ta bata zara kuɗi ta sai 'yan wasa, sai dai ta raini 'yan wasa ta sayar. To zai wahala su cire wannan maƙudan kuɗaɗe su siyi wannan ɗan wasa. Na san dai amma za a iya samun yarjejeniya ta ɗan wasan yana so domin a samu a cimma matsaya.
To a nan kuma mai horarwa Mauricio Pochettino ɗan asalin ƙasar Argentina na son ci gaba da zama a gasar Premier ta Ingila bayan da ficewarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma da alama yana sha'awar aikin Manchester United idan har ta salam Erik ten Hag. To wani ya fita, wani yana shirin shigowa. Za a ce dan uwan ɗayan ne shi wani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma yana son ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana ganin su kaman ƙawaye ne kuma kaman matsalolin nasu kusan iri ɗaya ne. A kake kallon wannan labari shi ma ɗan shafe sa shi ma mun ci.
To za ka ga shi Pochettino shi ya kashe kuɗin da kusan gasar ma zan iya cewa ba a ko in ce kusan rabin kuɗin gasar ma ya kashe a kaka ta bana, kuma ga shi ko gasar zakarun nahiyar Turai ma ba za su buga ba. To kaga zan iya cewa a kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, wanda shi zai iya cewa ko a rayuwar ƙwallon ƙafa ko horarwarsa gaskiya kamar a hayan ne zan iya cewa bai lashe ko da kofin shayi ba. To shi ma kusan haka.
Ya lashe a wannan ƙasar Faransa.
Eh, ai wannan shi kaɗai ya lashe wannan ina ga. Amma kaga a ƙasar Ingila dai ba na jin har ya gama bai a matsayin sa na mai horarwa bai
Ya dai je gasar a da nahiyar Turai wasa sau ta ƙarshe, wasan ƙarshe.
Nahiyar To amma kaga bai samu ya ci ya lashe wani kofi ko da na kofin shayi a gasar Premier Ingila ba, shi yasa na faɗa haka. To kaga na iya cewa ko da sun kawo shi sai dai shi akwai ƙoƙarin gina ƙungiya ta kokowa da ita, tun da kaga yadda ya riƙe tuta aka yi ta kokowa tun daga na biyar shida zuwa na ɗaya ba a iya wucewa wannan gurin. To amma gaskiya ne zan iya cewa kamar yadda ka faɗa ɗan uwan ɗaya ne dai. Ɗan uwan ɗaya ne. To amma in dai ƙoƙari ake a ga an gina ƙungiyar, za a iya ba shi aiki, ba wani abu ba ne in ya gina ƙungiyar kuma daga baya wataƙila a ya sallatafi wata ƙungiyar. An ka kalli kamar Rangnick, mun ga yadda ya taso shi ma a harkar horarwa gaba ɗaya zan iya cewa babu wani nasibi ko kuma babu wani ƙungiyar da ya karɓa sai da ya jefa ta ajin gajiyayyu. Yanzu ma na wata ƙungiya ta ƙara neman sa. Wai ga wani runi ma. To kaga yanzu ma wata ƙungiya na ga ta ƙara neman shi Rangnick ɗin, ina jin ko a nan Ingila ne ko a ina a wannan ta neme shi da za su bashi kuma ta ƙungiya ce wannan. To Allah ya sa idan ya karɓi wancan aikin kai ƙara mai ta wannan ƙungiyar a ajin gajiyayyu. To shine abin da muke kira da kodayaushe masu horarwa a dinga jajircewa, a dinga koyar dabaru na ganin yaya za a tsaya a wannan a gasa da ake ciki, kar ka sake ka koma kuma ƙasa, maimakon ka dinga samun nasarori kuma aka kana ta yin ƙasa. To kaga shi a dawo kan maganar shi Pochettino, an iya cewa kusan dai shi baya kuma fallasa ne ko a horarwarsa, sai dai kuma ba a samun abin da ake so, ma'ana lashe kofuna.
A Chelsea din da za ta tattauna da kocin Leicester City wanda ya da su gasar Premier ta bana mai suna Enzo Maresca, yayin da take neman wanda zai maye gurbin Mauricio Pochettino. Maresca da farashi yana da farashin fam miliyan 7.5 a kwantaraginsa da Chelsea, Leicester City. Ya kake kallon shi wannan zawarci da Chelsea take yi wa a ɗan wasan ko kuma ce mai horarwa na Leicester City Enzo Maresca?
To shi ma wannan wani abu ne zan ce sun ga dawo da ƙungiyar Leicester City gasar Premier, za mu iya cewa ya yi ƙoƙari. To amma ba nan wai gizo yake sakan ba, su za ga kusan masu horar wannan sauyin shekara ma ana cikin kakar wasa za ka ga idan mutum ya yi rashin nasara ko kuma aka iya kidaya mai ma wasanni da za a ce an sallame shi. To ba wani abu ba ne idan kana kuma cikin ganiyar ka za ga ana ta rububinka, ana ta neman ka, ƙungiyoyi da yawa duk su zo su taru a kanka, kuma watakila wani kaga ya samu nasara in ya je wata ƙungiya, wani kuma kaga akasin hakan ya samu.
Ba abun mamaki bane na Chelsea sun nemi shi a matsayin halin da suke ciki, suna so ne su ga sun tsaya a mataki mai kyau.
Ok, har ila yau dai Chelsea dai ba ta cire rai da zawarcin Roberto De Zerbi wato kuma wanda ya bar Brighton a ƙarshen kakar wasa ta baya.
To ai Kaga abin da zan ce kenan, shi Roberto De Zerbi ya riga ya bar Brighton, ya buga wasan shi na ƙarshe kuma ya yi sallama da su. Sai dai yanzu yana neman wata ƙungiyar da zai zauna, kuma in bai samu ba sai dai zai zauna hutu, wanda an alakanta shi da ƙungiyoyi da yawa, hakirin su Real Madrid duk an alakanta shi da shi. To sai dai shi ma na sha faɗa a kirin kafafen yada labarai da ake sharshi cewa ya tsaya ya ƙara tsallakawa wata ƙungiyar. A tashin farko za ka ga ya ɗan samu nasarori da yawa, duk da a ƙungiyoyin da ya riƙe za ga ya ɗan riƙe wasu ƙungiyoyi a irin su, ina ga har da Marseille ma yana tunanin a ciki ya riƙe ta, duk ya dai ɗan samu nasarori da ɗan dama ɗan wasu ƙungiyoyin da ya riƙe. To zuwan sa Brighton kuma sai ya fara kamar tashin gishirin Andrews, ya faka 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 faka, kuma sai zo ya kasa, duk da dai ba yabo ba fallasa, ƙungiyar dai ga ta nan ga ta nan dai cewa, amma ba abun mamaki bane zai sun neme shi. Amma dai ina tunanin ko na mai ba shi shawara ya ƙara samun wata ƙungiya wacce bata kai Chelsea ba ya karɓa. Amma Chelsea ma halin da ake cikin ita ma tana cikin a matsakaitan ƙungiyoyi ne a wannan halin, zai iya karɓe ce ya riƙe.
To Bayern Munich kuma za ta miƙa kocin Burnley Vincent Kompany, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko kwantaragi har zuwa shekarar 2027 domin ya zama sabon kocin ta, inda kulob ɗin na Jamus ya kai matakin ƙarshe a tattaunawa da ɗaukar ɗan wasan na Belgium.
Kafa Kompany, Vincent Kompany, tun da ya je Burnley yana musu ƙoƙari, a wanda ya je da yana da kuma matsayin ɗan wasa ne har ya zama mai horarwa. Tun da ya je dai a cikin Vincent Kompany, tun da ya je wannan ƙungiyar za ka ga yana matuƙar ƙoƙari, wanda dama shi ɗan wasan baya ne, kuma kusan a yanda ya gina ƙungiyar za ka ga kokawa ake yi yanda ya kamata, ana yin buga ƙwallo da gaskiyar gaske. To don Bayern Munich ta neme shi ba wani abu ne, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa Bayern Munich za ka ga salon take so ta canza, ganin bana an kawo mata tsaiko, tana so ta ga ita ma yanzu ta ƙara dawowa ga ta kamar da ne, a zuwa ƙara kokawa da ita ta ƙara lashe gasar a Bundesliga. To duk kusan za a ƙungiyoyin yanzu sun farga, suna ƙoƙarin yanzu duk ƙungiyoyin da suka mamaye a gasanni na wa'annan nahiyar da za a ga ana barin su a baya, ana wasu ƙungiyoyin suna tasowa, ana samun sababbin masu horarwa da dabaru na harkar horarwa. Ba wani abu ne da ƙungiyar Bayern Munich ta nemi a shi a Vincent Kompany, amma dai nuna mai bashi shawara kai saurin zuwa shi ma babbar ƙungiya ya je ya riƙe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, sun iya ba lallai ya abin da ya kamata.
Tana cikin wani yanayi.
Wani yanayi ba. To kamata ya nemi wata ƙungiyar kamar irin ta Burnley ko ta ɗan Burnley ɗin, ya ƙara samun a gogewa, in so sai ƙara tafiya manyan ƙungiyoyi, saboda zuwa manyan ƙungiyoyi yana da matuƙar ƙalubale a tattare da shi, saboda kana ganin babban ƙungiya ce, komai yana kanka, duk abin da an samu nasara ɗan wasa ne, in ba a samu nasara ba daga mai horarwa ne, in ɗan wasa ka ce a kama ba a kawo ba, ko kuma duk abin da zai faru kai kusan mai horarwa kana cikin yare kira shi kaka na kayi a duk wasannin da za ka buga, ana ganin kawai laifin ka ne 100%. Duk abin da za a baka ko kuma kaso 90 za a ce ai laifin mai horarwa ne. Shi yasa nake bawa masu horarwa shawara, kafin ka je babbar ƙungiya ka ƙara samun horo da gogewa da samun dabaru na horar da manyan ƙungiyoyi, ka dinga tafiya sama sama sama, kamar ko ɗan wasa ne, a kar kai saurin tafiya wata babbar ƙungiya, amma ka ga akwai in Allah ya yi kuma can za ka fara buga, sai ka ga ɗan wasa ta babbar ƙungiya babu bai samu damar fafatawa a wasanni da dama, to kaga ba shi da amfani. Gwara ka je inda za ka rinka bugawa a ƙara ganin ka to haka su ma masu horarwa muna ba su shawarar da ya ƙara samun wata ƙungiyar kai saurin tafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern, duk da ita ba ma gasar Ingila take buga ba, da ɗan sauƙi akan gasar.
Fara samun masu waɗanda za su goga da ita kamar Bayer Leverkusen da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, duk wannan takun ya rage. A fanni guda kuma da shi ma dai a rahoto ne akan mai horarwa a Gian Piero Gasperini na shirin yin watsi da damar zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tare da sanya hannu kan sabon kwantiragi da Atalanta bayan ya lashe gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai mai daraja ta biyu.
To kasan da yake kakar gasar wasa duk ta zo ƙarshe, kusan bai fi wasa ɗaya ko biyu a karkare buga gasar ba. To za ka ga duk wasu masu horarwar kafin ma shiga zawarcin ɗan wasa ta rana ta ƙoƙarin sauye-sauye, a ce wannan horarwa ya koma can. Wanda yana ga a shi Gasperini za ga ya ƙoƙari ya doke a Bayer Leverkusen, ya samu dama a kanta. To hakan yasa ake ta kawo mai tai wacce ta yi kusan wasa 52, ina ga Ko da biyu ba a doke ta ba, sai a wannan karan kusan wasa na ƙarshe aka buge ta. To kaga ta yi matuƙar ƙoƙari. Ko shi Xabi Alonso za ga ƙungiyoyi da dama suna kawo mai zawarci, amma ni dai ina mai ƙara ba shi shawara ya ƙara zama wannan ƙungiyar ko da na rabin kaka ne ko da na kaka ɗaya ne, kafin ya ƙara tafiya wata ƙungiya. Shi ma wannan mai horarwar zai iya cewa duk da ana kawo mai hari, kamata tun da ya fara gina ƙungiyarsa ya tsaya ya ƙara gina ƙungiyarsa ko da ta kaka ɗaya ne, sannan sai ya ƙara tafiya wata ƙungiya.
A nan kuma za ku cewa ƙungiyoyin Saudiya a shirye suke su jira har zuwa bazara mai zuwa don ƙoƙarin sayan ɗan wasan gaban Liverpool ɗan asalin ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 31 da kuma ɗan wasan tsakiya na Manchester City na Belgium Kevin De Bruyne mai shekaru 32 kan kyauta idan ba su samu 'yan wasan biyu a bana ba. Ya kake kallon shi ma wannan labari, ƙungiyoyin Saudiya na ta kai su kan waɗannan manyan 'yan wasanni na gasar Premier?
Ai kaga ita a gasar Premier ba tun a gasar Saudiya ba tun yanzu ba suke kai wa manyan 'yan wasanni a sura, saboda gasar ce yanzu tun da Saudiya ta farfaɗo a kan harkar wasanni, kaga sun yayi ɗan wasa da yawa daga nahiyar Turai, irin su Cristiano, su Benzema, su Kante, ga su nan dai, su Neymar, duk sun tsallaka sun tafi, duk su Mahrez, su duk za ka ga duk gashi na an tafi gasar Saudiya, wanda gasar ya ƙara mata mashi. To ba mamaki ba ne idan sun yi ma wannan yan wasa kuma sun tafi, wanda za ka ga shekarun su sun ja. Yawanci za ka ƙungiyoyin nan na nahiyar Turai da kafin shekara 36, 37, 38, za ga wani lokacin to an fara ajiye ka.
Wasu ma iya 35 ne.
Ya 35 kawai za su ce ba za su ƙara Ba za su ƙara amfani da kai ba.
wasa ne ke kai wannan ba.
To domin kaga su kuma a lokacin ƙasashen Saudi irin su Amerika suke ƙara yayin wannan wasa domin inganta a gasannin yankin su. To ba wani abu ba ne don gaskiya ko an nemi su ko kuma sun tafi can, ni ba zan yi mamaki ba, tunda sun shekarun su sun tafi, gwara su je su nemi.
AC Milan da Juventus na sha'awar ɗaukar ɗan wasan baya na Borussia Dortmund a asalin ƙasar Germany, wato Matheus Guimaraes mai shekaru 35 a matsayin na kyauta. Duba wannan ɗan wasa zai bar ƙungiyar, yana suna shirin ɗauke sa daga ƙasar Germany, kuma shekarunsa sun ja, su mai da shi gasar Italy, gasar da kuma tana da matuƙar wahala, wanda za a iya cewa bayan gasar Premier a gasa masu wahala ita ce nan take bi mata. A ya kake kallon wannan dan wasan ka zai iya zuwa a waɗannan ƙungiyoyi da suke zawarcin sa a ciki, zai iya zuwa ɗaya daga ciki?
Ya ka iya zuwa, kuma in ya ga dama, in baya buƙatar sha'awar ya buga gasar, zai iya cewa ba zai buga ba, duk da girma na ga ya kama shi, zai iya zuwa. Kuma ita gasar a Serie A gasa ce kamar da ka faɗa mai wahala. Idan yana da dabaru da wayo ko da wani abu zai iya samun shi. Haka bayan mun ga irin su Pirlo sun tsufa, sun tsufa, sun tsufa, suna buga, irin su De Rossi, irin su Totti, duk kusan sai da suka kusan shekara 40. Mun ga su Bonucci, mun ga su Buffon, Duk gasar yan wasanni ne tsofaffi wanda sun tsufa, sun daɗe a wannan gasa kuma suna fafatawa.
bayan nan.
To shi ma kuma dan ya je a matsayinsa na tsoho, shekarunsa ma yana ga bai kai na wancan ba, kaga ya ba wani abu ba ne, sai dai kawai ya danganta da yana da sha'awar ya buga ita wannan gasa ta Serie A ko kuma baya sha'awa, ko kuma yana da sha'awar ya nemi kuɗi ne a can. Ya dai danganta da shi dan wasan, ra'ayi ne gare shi. Amma ni zan mai sha'awar da ya tsallaka gasar Ingila a gasar ita Serie A din, domin shi ma ya ƙara fafata da shi, kakka zauna a gasa guda.
Ok, to a labarin na ƙarshe da za mu ɗauka shi ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na yunƙurin ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Rodri, ɗan asalin ƙasar Spaniya, domin mai mata gurbin ɗan wasa Toni Kroos, wanda a baya bayan nan ne ɗan wasa Toni Kroos ya bayyana cewa zai ajiye takalmi bayan buga gasar dakarun nahiyar Turai wasa na ƙarshe da za a fafata a ranar 1 ga watan da zai kama. Ɗan wasan na asalin ƙasar Germany ya yi shirin ajiyewa bayan an karkare gasar Euro ta shekarar 2024 nan wacce za a fafata a ƙasarsa ta haihuwa, wato Germany. Kuma bayan wannan, kafin wannan rahoto, ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid ta shawo kan abokin dawa fafatawarsa Toni Luka Modric mai shekaru 38, wanda ya tafi da tara duk tsawon wannan shekarun nasu. Baya ganin cewar ajiye takalmi a yanzu Toni Kroos ka iya sa ba zai iya ba wa ƙungiyar matsala ba, ko kuma shi ba zai ji cewa a nan gaba lokacin sa bai yi ba ya ajiye, duba da ƙwallon tana yi da shi har yanzu? Ga kuma ɗan uwansa, abokin aikinsa, waɗanda za mu iya cewa abokai ma ga baki ɗaya, kuma ya fi sa shekaru da dama, na shirin ci gaba da Fafata wasa, wanda shi ba da shirin aje takalmi nan kusa ma, yana tunanin cewa zai iya kai shi nan da shekara, zai kai shekaru 40 ma yana buga wasa. Ga kuma ƙungiyar har yanzu shi ɗan wasan yana lokaci, shi ma Toni Kroos ba daina lokaci ba, ya kuma bayyana hanyarsa ta ajiye takalmi. Ga kuma zawarcin da ƙungiyar take yi wa ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin ya haɓa ƙungiyar, ya shi ma ya ɗan taka leda ko da na ɗan wasu shekaru ne, bayan shi ma shekarun wajen 30 da ya kake kallon wannan zawarci da kuma aniyar ɗan wasa na Toni Kroos na ajiye takalmi da kuma ƙarin kwantiragi da za a yi wa ɗan wasa Luka Modric ne shi? Bayan shi kansa Toni Kroos ya bayyana cewa shi ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya je wata ƙungiya, shi yana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da duk wani ɗan wasa ma bai ma kamata ya sake tashi daga ƙungiya daga Real Madrid ya dangana wata ƙungiya, musamman shi ka duba shekarunsa gaba ɗaya 34 a zuwa 35, ga shi kuma yana shirin haɗa. Ya kake kallon waɗannan labarai wanda masu matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid?
To, mu kalli a shi Toni Kroos karan kansa. Ni ban yi mamaki ba idan ya ce ya ajiye takalmi, ba kansa aka fara ba, na cewa akwai ɗan wasa wanda ba ciwo ba ne ba kuma ba. Mu kalli ɗauki ma misali kusa kusa, mu ɗauki Zinedine Zidane, yana cikin kan ganiyarsa ya haƙura ya ajiye ƙwallo, amma in ka kalli Toni Kroos yadda yake buga wasa, ai akwai gajiya a tattare da shi. Za ka ga sau tari yana nuna gajiyawa a yanayin yadda yake buga.
Idan ka duba kuma ai har yanzu ana fito da shi a
Ana fitowa da shi, amma ai ana zare shi saboda yana nuna gajiya. A yanzu
Idan ka kula suna canzawa da shi da Luka Modric.
Ai tambaya ta kai nake baka amsa, nake so in kai ka kowanne gabarsa daban-daban daban. Shi ai ba debate na ne akan dan Modric da wannan ba, kowanne ta kai kalle shi daki daki. In ka kalli shi yanayin yadda yake buga ƙwallo, yana da saurin gajiya. Za ka ga yanzu ba zai iya buga ma, zai ko da zai buga ma minti 90 har da ɗoriya, to amma za ka ga akwai gajiya a tare da shi, sai ta nuna ya gaji. Amma kuma ɗan wasa ne wanda ko da ya gaji, in dai da ƙwallon kafarsa, daga inda yake ba inda ba zai iya harba ma ƙwallon ta je ba daga inda yake. To za ka ga yana da matuƙar tasiri a cikin ƙungiyar. Amma ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan lura ta siyi wasu ƴan yara wanda suke ƙoƙarin su maye gurbin waɗannan 'yan wasanni. Na farko akwai Camavinga, akwai Tchouameni, akwai Arda Güler, akwai, na manta sunan ɗan wani yaro, ba ma Bellingham ba, Bellingham ma kaga yana ciki, ga Ibrahim Diaz ma duk yana ciki. Waɗannan yara suna iya buga gurbin da yake buga. Valverde yana iya buga zuwa namba 4 zai buga. To kan lura ƙungiyar duk wata namba a cikin wannan midfield ɗin suna da wanda suke sawa da zai iya riƙe lamba. Amma idan ya ajiye, za ka ga ba wai laifi ba ne idan ya ajiye, tunda da kamar na gaya akwai wasanni da yawa da dama da suka fafata, wannan gajiyar wani abu ne. Kuma maganar da yana cewa ka buga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bai kamata ce ka tafi wata ƙungiya ba. Ni ma ina tare da shi, saboda gaskiya zan iya cewa kamar ka zo ko ruwa ka zo kankat a harkar ƙwallon kafa, ko Manchester City kai, ko Man United kai, ko Bayern Munich kai, ko Liverpool, duk inda za ka je burin kowane ɗan wasa ya ga ya je ƙarfa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sakamakon kamar ita ce kamar duniyar ƙwallon kafa, kamar yadda a magoya bayan da suke cewa. Ni ba magoyan bayan ta ba ne, amma dai zan iya yarda da su, saboda duk wani abu da kake buƙata a kofuna da ake bugawa a nahiyar Turai duk sun mamaye, ko kuma duk suna da wani abin sun riga sun ɗauka. Shi yasa na faɗa haka. Za ka ga to ba dan ya faɗa haka ba laifi ba ne a ni a nawa ganin kenan. In ka ɗauki kuma Luka Modric, an shawo kansa, an ƙara mai kwantiragi na shekara ɗaya.
Za su ƙara.
A za su ƙara mai. In ka kalli yanayin jikinsa ba irin yanayin jikin a Toni Kroos ba ne. Za ka ga shi kusan yanzu da yake tsufa, kamar yadda nake faɗa, shi baya nuna gajiya. Shi yana tsufa ne kamar ƙwallon tana ƙara ma zuwa mai a yarintarsa. Ka ga yanayin ƙwallon su kowanne da bambanci, wanda za a lokacin sai dai a zare shi ma a sako a Modric ɗin ya zo ya buga, kuma kaga an samu nasara. To ka kalli yanayin ƙwallon su ba iri ɗaya ba ne. Kuma Modric zai iya ƙara a shekaru nan gaba, saboda shi jiki ne da shi irin namu na 'yan samari yara. Kaga irin jiki ne da shi irin namu na 'yan samari yara, za ka ga ba maganar tsufa a tattare da shi gaskiya. Yana da lafiya sosai, wanda za ka bai cika matafiya injuri ba, ni ma bai cika daɗewa ba, za ka ga ya dawo
Ya je da yawa ne sati 2.
Ya je ya dawo. To za ka gaskiya yana da kariya, ko kuma yana da rayuwar ƙwallon ƙafa da kyau nan gaba. Amma zan so mu shafi a wasa guda ɗaya a nan gidan Najeriya kafin ka karkare, wanda ya kamata a ce mun duba shi, wanda za a buga shi a wannan makon a nan gida Najeriya ne, so mu karkare da shi.
Ga zawarci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ke wa ɗan wasa kuma na Manchester City, shi Rodri.
Yau shi ne ban duba ba. Yau shi ɗan wasa Rodri yana da shekaru kusan 35, na da Toni Kroos ya tafi kusan shekaru 37 ko da shida. A to shi kuma wani yana da shekara 35. Za su ribace shi ne su yi amfani da shi wajen ƙarasa gina ƙungiyar, saboda za su riƙa amfani da shi kamar yadda suke amfani da shi Toni Kroos, yana fitowa wani wasan ana sako wa'annan yara har gani a su goge. Shi ma kansa duka Modric abin da yasa za su kara mishi shekara guda. Har yanzu zaka ga har da hula yanzu zaka ga kamar ya kama da wuta, duk wasan sai kaga ya zira musu mafi akasari a ƙarshe ƙarshe ya sa ƙwallo ko da guda ɗaya ce. To kaga sun fara san abin da ake so a yi, a ƙungiyar take so ta ga ta taso ko ta gina. Abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi wa sauran ƙwallon kenan. Kusan yanzu za ka ga duk wanda zai wannan abin yanzu sai dai kwaikwayi ta wajen ganin gina ƙungiya. Tun tuni sun daɗe da tunanin yara mu dinga gina ƙungiyar mu duk shekara bayan shekara muna ɗauko wasu 'yan wasanni. Za ga akwai yaran da shekarun su ma bai kai ba sun riga sun siye su tun daɗewa. Shi kansa har da muna shekarar da aka sai shi na kafin da kai ba fara fafata wasa ba har sai A 16 ne ko 17 sai
18. 18. Ɗan wasa Endrick ne mai shekaru 16, sai a wannan shekara ce.
To shi kuma kaga yanzu yana da 18 yanzu shi fara fafata. To kaga suna tun daɗe suna wannan dabarun. Ka kalli irin sun Valverde ɗin, kaga ko shi ake da Najeriya. To haka zaka suna tare ne yara. Akwai wasa da yawa da dama wanda ke su sabara su tura su bana aka yi. Kaga sun daɗe suna tuna, za ga duk kusan ƙungiyoyin da ya sun kuma su an daina zara maƙudan kuɗi da yawa. Da kaga Barcelona ta yi irin wannan abu da fito da ƙananan yara a ba su dama a tura su nan. Da Chelsea ce ta fi kowanne ƙungiya yawan 'yan wasa da ake tura su nan a ƙungiyoyi. Zai wala ka je ƙungiya ba ga ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yana fafata wasa na ƙungiya an tura shi a matsayin aro ba. To amma yanzu ka ga Real Madrid kusan ta duk ta ɗauki wannan abun sai ta ci gaba da yin wannan abun. Shi yasa da ta ce wa ƙungiyoyin a ƙwallon kafa na nahiyar Turai wanda aka ta Chelsea sai kashe kuɗin take a bayan ma ta kashe kuɗin da kowanne kuɗi yawa kuma ba biyan buƙata.
Sai dai ko a wasa. To a nan gida Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, wato sai masu gida za su karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. A teburin gasar ta nan gida Najeriya da za a farke gumi a wannan makon, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers ita ce ta farko da maki 57, ga kuma Remo Stars mai biye mata da maki 56. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba ita ce a mataki na uku da maki 53. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shooting Star na riƙe da mataki na huɗu da maki 52. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars na da maki 52 a mataki na biyar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plateau United ita ma na riƙe da mataki na shida da maki 50. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Katsina United ita ma na riƙe da mataki na bakwai da maki 48. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bendel Insurance kuma ita ce ta takwas da maki 45. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United na riƙe da mataki na tara da maki 44. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sema gida masu gida ta Kano Pillars na riƙe da mataki na 10 ita ma da maki 44. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Abia Warriors kuma ita ce ta 11 da maki 44 ita ma. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes ita ce ƙungiya ta 12 da maki 42. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lagos ta 13, ƙungiyar da ta yi tashi a farkon gasar nan, ita ce ta 13 da maki 41. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United kuwa ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta 14 da maki 41. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United da za su fafata wasa a ranar Lahadin nan ita ce mai maki 40 da daidai da mataki na 15. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayelsa United na riƙe da mataki na 16 da maki 39. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunshine Stars ita ce ƙungiya ta 17 da maki 39. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Akwa United ita ce ta 18 da maki 37. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland kuwa ita ce ta 19 da ƙungiyar ƙwallon kafa da maki 29. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United ita ce ta ƙarshe da maki 25. Ya kake kallon gasar Premier ta nan ƙasar gida Najeriya? Ita ba mu tafi ta kafin karkare shirin. Na kake kallon
Ita gasar Premier ta Najeriya bayan shafe dogon hutu da aka yi kusan wata. An dawo wannan gasa a yau inda za a fafata wasanni da dama a yau, gobe ma za a fafata, inda ka ce makalli wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars a satin nan sun fafata da ƙungiyar Doma a ma'ana kofin ƙalubale na Presidential Cup da ake fafatawa a nan a can a nan a ba dai a nan gida Najeriya, a nan da gida Najeriya ake fafata wasa.
Ranar 23 ga watan Disamba United ɗin ke nasara da ci
suka fafata wasa.
Kano Pillars ta samu nasara a kan Doma da ci 1 mai ban haushi a shi wannan kofi. To in ka kalla wasan Kano Pillars da Doma, wasa ne da zai bada mamaki, duba da ganin cewa a lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta samu samun nasarar ƙwallaye 5 akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United, da su kuma suka koma filin za su fafata da Doma, ina ga Doma ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. To kuma yanzu gashi aka zo gasar shi wannan ƙalubale da ake fafatawa, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta samu nasara da ci 1. To kuma yanzu an dawo gasa mai daraja ta farko ta nan gida Najeriya, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars za ta karɓi bakuncin a Doma United a nan gida jihar Kano a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. To gaskiya a yanayin kaga ita ƙungiyar inda take fafata wasa, an samu canjin mai horarwa, ma'ana an dakatar da shi, tunda ba yana kuma ba cewa har yanzu an kore shi, ana bincike ne a kansa, za iya cewa an dakatar da shi, inda aka ɗauki tsohon ɗan wasan a Najeriya da kuma wasu ƙasashe da ya fafata wasa, ko kuma ce a nahiyar Turai, wato Ahmad Garba Yaro, aka ba shi riƙon ƙwarya. Duk da ban kalli wasan ba a da suka fafata can jihar Bauchi, amma dai an ce wasa ya kayatar, inda ya yi amfani da wasu 'yan wasa irin su Malam Action, wanda da an daina ganin sa a cikin wannan wasa, sun dawo, ma'ana Awal Almalam su. Akwai 'yan wasan da dama wanda aka ce, amma kuma bal ɗin ta kayatar, an samu nasara wannan wasa da ci ɗaya mai ban haushi. To muna fatan duk da yadda suke fafata wasa a nan gida jihar Kano, idan sun zo hakan da an samu nasara akan ƙungiyar da ta kawo a ziyara nan gida jihar Kano. To muna so duka wasannin nan da ya rage guda shida ko ƙwaya biyar da suka rage, a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta samu nasara gaba ɗaya akan wayannan wasanni, ba ma buƙatar ta samu a canza a cikin su. To hakan zai sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta dawo a yanayi mai kyau, wataƙila ma ta samu damar a ziyartar a buga gasar Continental ko kuma Confederation. Kuma an kakan akwai wani ƙalubale, akwai gasar a ita wani Confederation Cup ɗin, an haɗa Kano Pillars da Katsina United, wanda dole ne sai ta cire ɗaya tun da wannan wasa a sori ɗaya kwanan. Kuma duk wanda ya wannan gasa yana da damar da zai buga gasa mai daraja ta biyu a nahiyar Afirka. To kaga zai iya cewa nan ma wani wasa ne dai masu zafi a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars guda biyu da zan ce za ta fafata. Duk da shi wannan wasa ban da za a fafata shi ba, na manta ranar da za a fafata, amma dai ka ɗauki wannan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da Doma United, ta samu nasara kan ta kan wancan gasar, za ta ga ta zo kuma gidanta ne yanzu, gidan Kano Pillars, za ta ga gwara ta zo ta ba ta mamaki, ko da kunnen doki ne ta riƙe ta. Fatan da muke ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta sai masu gida su samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. A koda yaushe ma duka sauran wasannin da suka rage, ba mu buƙatar a ce ta samu canza wanda za ta buga nan gida, wanda za ta buga kuma za ta kai ziyara wasu garuruwa.
So su ne dai, amma an ce san kai ya fi a gidan abokin aiki gashi da yana fata. Fatan mu ma dai shine ganin nasarar a Najeriya baki ɗaya da ma ƙungiyoyin mu na nan gida Najeriya, wanda a gobe a ranar Lahadin dai za a fafata wasannin duk kusan a lokaci ɗaya ne ma. Su ma sun ɗan kalli wani tsari daga ƙasashen ƙetare, wanda wasa ɗaya ne ma a Plateau United da Niger Tornadoes za a fafata shi da misalin ƙarfe 2 daidai. Duk sauran wasannin za a fafata su ne da misalin ƙarfe 4 daidai na ranar Lahadi, wanda duka gashi nan dai duk kusan a lokaci ɗaya ne nan, sai wasa guda biyu wanda Abia Warriors da Enyimba da misalin ƙarfe 4 da kwata, a Rivers United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lagos su ma na shirin fafatawa duka a wannan lokuta. Ya kake kallon abinda ƙasashen ƙasa Najeriya ta yi ita ma na koyi? To ga wasanni dai da za a fafata a ranar Lahadi na ranar 26 ga watan Mayun nan da muke ciki, shekarar 2024. Ya kake kallon jerin wasanni duk kusan a lokaci ɗaya za a karkare su suma mako na 33 a gasar tamu ta nan gida Najeriya a shekarar 2023 zuwa 2024?
To za ka ga duk ƙasashen da aka ci gaba dama mafi akasarin aski ya zo gaban goshi ana cewa fi zafi, akan haɗe wannan wasanni ne gaba ɗaya a riƙa buga su kusan a lokaci guda, sakamakon kar ma wata ƙungiya ta tunanin wata ta yi nasara wata ta ɗaga wata ko kuma sai da wasa. To amma duk da dai mu nan gida Najeriya za ka ga ana zarge-zarge da dama na cewa ana sayar da 'yan wasa, ana sayar da wasa, ko kuma su 'yan wasa ana zargin su da yin caca, su sai da 'yan wasa su samu damar a ciwo ƙungiyar da suke wakilta. To za ka iya cewa dole sai an ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai da dama akan irin wannan kuma, amma wannan tsari ne mai kyau da aka ɗauko.
A dinga buga wasan bai ɗaya a lokaci guda, tun da askin ya zo gaban goshi. A gai gaba ɗaya kaga ba wata ƙungiya da za ta zargin cewa ko daga ita hukumar gudanarwa ne na shirya gasar ta kawo mata wani tsaiko ko kuma ta sa wani abu. Sai dai kuma yanayin busa har yanzu iya taka rawa gani wajen ganin a wasu ƙungiyoyi sun samu nasara, wasu kuma ba su samu nasara ba. Har yanzu dai muna kira-kiran ganin inganta wannan ɓangaren busa, ganin a samu wakilci na gari a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Ku ci gaba da kasancewa da gidan TV na MKK Hamis domin samun ingantattun labaran wasanni a dukkanin ƙarshen mako, dukkanin ranar Lahadi, tare da ni da ɗan uwa abokin aiki
Gaddafi Sadu Muhammad.
Sai kuma a madadin waɗanda suka sada mu da ku, da shi kansa kyamaraman a Khalifa Gashesa, sannan kuma da shi kansa shugaban gidan TV namu na MKK Hamis TV, wato Mr. Dashin, nake cewa ni Jabir Musa Isa, wanda kuka fi sani da Jono Jabir JR, nake cewa mu haɗu da ku a wani satin idan Allah ya kai mu. Kafin sannan nake cewa ku danna mana subscribing domin samun ƙarin wasu labaran.